Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya tambaya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi, Allah ya taimaki malam, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce, akramakallahu, ya halatta miji ya dinga kiran matarsa da sunan kanwata, ita kuma tana kiransa yayana ko yayanta? Eh, ya halatta, wannan ba haramun ba ne. Ko da abin da yake kaiwa din waɗansu su ce baba ko baba, kamar yadda Bahaushe yake cewa wai daɗin aure yake sa a ce da miji baba ko mata baba, wannan baya haramta auratayya tsakaninsu. Tunda Allah ya ce wa ma ja'ala azwajakum allati tuzahiruna minhunna ummahatikum. Allah bai sanya matanku da kuke musu zihari kamanta su da uwayenku ba, ummahatikum su zama uwayen naku ba uwayenku ba ne. In ummahatuhum illa allati waladnahum. Duk da cewa dai hakan bai dace ba, amma dai baya haramta auratayya. Ya tambaya ta gaba ya ce, assalamu alaikum, dan Allah ina roƙon addu'arka da ta ƴan uwa musulmi da neman shawararka. Ina cikin wani lokaci, ina da ciki, wani lokaci sai ya kwanta, wani lokaci sai ya tashi. Dan Allah malam a bani shawara. Shawara ta farko shine ki tafi wajen likitoci su duba. Allah ya kawo mu zamani da na'urori, kuma Allah ya mana wannan ni'imar ne domin irin larurori da Allah ya jarabe mu da su a irin wannan zamani wanda da iyayenmu da kakanninmu ba su san su ba. Da haka idan mutum ya samu larura, to farkon mataki shine ya tafi wajen masana, su ne likitoci, su yi abin da za su iya, tare da haka kuma ya rinka haɗawa da addu'a. Sannan ina baki shawara ta fuskar addini, ki samu ruwan zamzam, ki rinka tofa fatiha a ciki kina sha da niyya Allah ya baki lafiya, insha Allah Allah zai baki lafiya. Ko ki rinka mu'amala da habbatu sauda, man ko garin wajen sha, ko a dafa a shayi, ko kuma a zuba a cikin abinci a ci. Domin waɗannan dukkaninsu manzo Allah ya tabbatar da cewa magunguna ne. Ruwan zamzam duk buƙatar da aka sha da shi Allah yana biyan buƙata. To sannan shi kuma habbatu sauda manzo Allah ya ce magani ne na komai in ban da mutuwa, ko magani ne na komai a wata ruwayar in ban da tsufa. Da haka wannan da nassi na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam.